Allah ka shaida, manzo Allah ka shaida, Sheikh Matijani, Sheikh Ibrahim Badarawa, Malari duniya. Wannan yanzu akwai wanda ya yi waya yanzu ya ce daga Amerika yana kallo na. Mutanen Amerika, ku shaida, gani nan. Duk wanda bai bi shari'a ba, ba almajin Sheikh Ibrahim ne. Na isar da sako. Ko yanzu ma, ko yanzu na sauka daga mimbarin, na shiga mota, na koma Kaulaha, na daina zuwa Kaduna, wallahi aiki na ya gama, domin na isar da sako. Wanda zai bi ya bi, wanda kuma zai fito wani mahaukaci wanda ya sha giya, ya sha wiwi, ya sha wiwi, ya sha, ya sha har kansa ya kwance, sannan ya zauna yana ce to mu shehu kawai, mu shehu kawai, kuma yana abu daga dama, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. In mutum yana neman ya siffanto da abu, ya kamata ya yi haƙuri, ya danne zuciyar shi, ya zama ya koyi da wanda yake son ya kama da shi. Misalin, in ka buɗe wayanka yanzu, kana buɗe waya, kana buɗe waya yanzu, za ga wani a Lafiyan Bare-bare, wai shi masoyi abin haushi. In ka kalla hoton, ya yi kiso, Shehu Ibrahim kiso yi, sannan ya kunna taba, ya kash, ya hura, ya hura, ya hura. Shehu da ya zo Najeriya, kun gan shi ya kunna taba? Sannan hoton abin da yake nan duk abin haushi, sai ga an sa hoton Shehu Ibrahim a gefe. Allah ya isa. Me hada wannan da Shehu Ibrahim? Amma wannan akwai mamaki, amma akwai abun da ya fi wannan mamaki. Kai wanda kake son ka gyara ma Shehu Ibrahim hanya, ka nuna hanyar nashi bai da kyau, abin da yake yi bai kyau, kaza kaza. Ha, ga Shehu Amar Sanda, eh, ga Shehu Abdulkadir Zaria, ga Malam Yahuza a nan cikin Kaduna kawai. Me yasa baka kalli wa'innan ba, abin da suke yi? In kana so ka ayyata shehu, ka kalli wa'incan tsirarun. Me yasa kana so ka san shehu, wa'incan za ka kalla ko wa'innan za ka kalla? Ai ya kamata in kana da adalci kai ma ka kalli wa'innan, ba wai wa'incan za ka kalla ba. Wani ma sai ya sa shehu, hoton Shehu Ibrahim, sai ya sa cross, ga Shehu Ibrahim a nan, ga kuma cross a nan. Shi ba Kirista ba, shi ba dan faila ba. In ya yi magana ya ce yes, eh, mahaukata irin ku, sai ce ai masoyi ne. Aka akan haka aka yi soyayya. Ai na gaya muku cikin tafsiri, wanda suke soyayya da Messi, Messi dan ƙwallo ko Ronaldo, suna zuwa bayan salar asar nan primary suna wasa. Da suka fito a wurin, kaya wanda suke sa, me aka rubuta a baya? Messi. Launin kayan ma, launin kayan launin Barcelona ne. Gaje wanda dogon ba za a sa ba, gaje wanda za a sa. Dan Allah da Annabi, me zai riƙe? Bai riƙe Alkur'ani ba, ƙwallo ya riƙe. In ya wuce, da Allah wa za ka tuna? Messi kawai. Eh, ga Messi kawai. To mutanen Allah, ya kamata kuma duk wanda yake so ya koyi da su, ya zama irinsu, ya zama yana almajirinsu. Da ni ne ɗan Najeriya, ɗan Kaduna, ka gane ko? Wallahi tallahi, na rantse ga Allah, ba zan ce ni almajirin Shehu Ibrahim ba. Kunya zan ji, saboda ban ma kama da wanda ya kamata ya zama almajirin Shehu ba. Amma tun da ba wani annabi sai Annabi Muhammad, ba wani shehi sai Shehu Tijani, ba wani halifa sai Shehu Ibrahim, ba wani almajirin Shehu Ibrahim kuma sai da Ali Cisse. Kun gane ko? Sai mu koyi da su, mu kama mu nemo. In azumi ya zo, kar ka yadda abin da ya samu Iblis ya same ka. Iblis babban mutum, Iblis ba zagin Iblis ma wallahi har yanzu hatari ne. Eh, kai talaka baka da dafa'i, baka da addu'a, kana bacci da daddare, ka zai ka zage Iblis.
Yana ji, zai kale ka ne? Shi ma ba zai kale ka ba. Yanda APC in suka zagi PDP ba za su kale su ba, shi ma PDP in aka zagi APC ba za su kale ba. Ka gane ko? Su ma Iblis da jama'ansa in ka zage shi, su ma ba za su kale ba, za su ɗauka fansa. Fansa da za su ɗauka kuma su ne saka a gaba. Ba ya kamata azumi ya zo kana nuna kai arifi ne ko? Eh, ya wuce nan. Duk wanda ba sa azumi nan kun san su, suna nan suna nan, wai su sun fi ƙarfin azumi. Saboda me? Saboda wai su arifai ne. Sai da jahilai. Da ka san Allah, za ka yi abun da ya fada maka. Baka san shi ba, kai dai mai san zuciya ne. Allah tabaraka ta'ala, bambancinka da Iblis, Iblis kawai shi babba ne, kai ma ƙaramin shaidan ne. Iblis da Allah ya ce masa ka sajjada ma Adam, me shi? Ana khairu minhu. Saboda me? Saboda ya yi jihadi. Iblis ba wannan ƙasar namu na duniya da ba kowa a wurin, Allah ya halice shi kuma ya zaunar da shi, ya ajiye shi. Daga baya aka kawo Adamu muka shiga, kamar mutum, kamar wanda ya gina gida kawai ya ajiye, ba kowa a wurin. Wannan duniyar namu akwai shaidanu a wurin, suka zo suka zauna suna saba ma Allah. Allah ya tura Iblis ya ce ka je ka sarkaka wurin, ka gyara shi, duk wanda baya la ilaha illallah duk Iblis ka yake shi. Iblis ya zubo shi da sojojinsa, suka yake shi, suka yake, suka kashe su. Kasan shekara nawa a yi cikin yaƙin? Shekara 70,000. Ya gama, ya sarkaka wannan kasan, ya gyara shi, ya gama komai, ya dawo. Allah ya ce madalla kai, amma kayi mun aiki, amma da saura. Akwai wanda zan halitta, sunansa Adam, a cikinsa zan yi bayi da yawa, kuma na ba su matsayi kaza da kaza da kaza. To Iblis ya ce shi bai yarda ba, saboda yana ganin kaman wannan min tsinin, daga laka aka fito shi, shi kuma min nari. Daga lokacin Allah ya cire ma nar, wuta, dukkan kwarjininsa. Ba ana cin abinci ba? Wuta ne yake dafa abinci. In ya dafa shi, me za a yi? Dole sai ya huce. Wuta bai da wani amfani a nan duniyan, kun gane ko? Banda ya ƙone kafirai da munafikai da nan duniya da kuma gobe lahira. To kai yanzu wanda kace baka azumi, baka sallah saboda kai arifi ne, kafi Iblis? Ni Abdul Ahad, billahi wallahi ban ga wani shehi a nan Najeriya da Senegal gaba ɗaya da duniya, wani shehi wanda ba, ban ga wani shehi a duniya ba wanda ya fi Iblis sanin Allah. Ku daga hannu kawai kace a shehu ne ai ya fi Iblis sanin Allah. Akwai? Babu. Iblis ya fi kowane shehi sanin Allah. To ga sanin Allahnsa abin da ya jawo masa, ga kuma wanda suke tsoron Allah, suna ambaton Allah, suna jin tsoron Allah, suna bin Allah, suna bin shari'a, ga Allah ya tanada musu kwancin hankali da kuma zaman lafiya a nan duniya da kuma gobe lahira. Akwai babban matsala wanda yake tare da mu. Kasan Shehu Ibrahim nan, wanda suka bin shi, in mutum 100 ne, 10 ne kawai, 10 su ne almajirin Shehu Ibrahim, 90 duk almajirin shehu nan su ne, amma ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Na gaya muku yau, Ka san abu ne sa? Wani malami ne a Niger, a Difa, ya tafi Kaulaha, ya dinga karbo ice yana kawo matan shehu suna dafa abinci. Shekara 4. Da shekara 4 ya kare, ya dawo Niger, kawai sai aka yi masa shehi. Ya zauna kawai ya miƙe kafa, shi da kansa yake ba da labari: "Ni jahili, ban san komai ba, daga ɗaukar itace daga gidan a daji a kawo matan Shehu Ibrahim, ina dawowa an ce mun shehi, to me zan yi? Sai na zauna ana mun hidima." Eh, to shehu wanda suka yi bin shi, ko ba saboda komai ba, dole a bi shi ne domin a samu to a ci, a samu kaya, a samu doka, a samu mota. To cikin wa'annan dole a cancanci azaba wanda suka yi bin shehu saboda Allah da wanda suka yi bin shehu saboda su jito. Allah ya samu fahimta mu gane. Allah ka shaida, manzo Allah ka shaida, Shehu Matijani, Shehu Ibrahim Badarawa, Malari duniya. Wannan yanzu akwai wanda ya yi waya yanzu ya ce daga Amerika yana kallo na. Mutanen Amerika, ku shaida, gani nan. Duk wanda bai bi Shehu Ibrahim, bai bi shari'a ba, ba almajin Shehu Ibrahim ba ne. Na isar da sako. Ko yanzu ma, ko yanzu na sauka daga mimbarin, na shiga mota, na koma Kaulaha, na daina zuwa Kaduna, wallahi aiki na ya gama, domin na isar da sako. Wanda zai bi ya bi, wanda kuma zai fito wani mahaukaci wanda ya sha giya, ya sha wiwi, ya sha wiwi, ya sha, ya sha har kansa ya kwance, sannan ya zauna yana ce to mu shehu kawai, mu shehu kawai, kuma yana abu daga dama, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.